Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya muna kowa fatan alheri, Allah ya samu dace. Wa qala ta'ala: huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi ya'lamu. Barkamu da wannan rana ta Alhamis, wacce daidai da 23 ga wata na 10 2025, wacce daidai da 1 ga wata na 5 a 1447 miladi, wato hijira kenan. Muna cikin karatukanmu na karatun falakiya. A bayan mun yi karatu wanda ya shafi ilimin huruf, ilimin harafin suna. Wato a wannan ilimi kowa ya tsaya shi akan shi za mu ɗora wani karatuttuka wanda zai ƙara amfanan mutane. Amma a yau, bisa ƙa'ida, a duk ƙarshen wata ko farkon wata na musulunci muna kawo manziloli, muna fitar da lokutan kamawa manziloli, wacce za ta kama, wacce wata yake shiga kullum kullum. Wannan karatu muna yin sa ba don komai ba sabida masu amfana su amfana, wanda zai rubuta ya ajiye zai maka amfani in Allah yadda. A watan muna kawo kwanaki 29 zuwa 30, wannan wata zai shiga cikin wa'annan manziloli, ya fita ya shiga, ya fita ya shiga, ya fita har ya gama. A ciki za ka san daga rana kaza zuwa lokaci kaza ga inda manzila take kamawa watan ya ƙare. Sannan wannan kenan. A gobe tauraron Zuhal yana cikin burjin Hutu akan daraja 26. Sannan sai Mushtari yana cikin burjin Surɗan akan daraja 23. Sannan sai Murika a gobe tana cikin burjin Akarabu akan daraja 21. Shamsu tana cikin burjin Akarabu gobe akan daraja 1. Sannan a gobe Mizanu, a Zuhara tana cikin Mizanu akan daraja 12. Udarit yana cikin burjin Akarabu shi ma akan daraja 24. Sannan sai a wata a gobe da safe zai ga cikin burjin Ƙausu, misalin ƙarfe 6 na safe zai ga cikin burjin Ƙausu. Wannan kenan. A inda lissafin kwanakin wata ya kama, yau Alhamis shine 1 ga wata na Rabiul a Jumada Thani, wata na biyar kenan. Almuharram shine na farko, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal, Jumada Thani, Jumada Awwal, Almuharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Sani, Jumada Awwal. Wannan shine Jumada Awwal, kamar wata na biyar kenan a jerin watannin musulunci. Kuma Alhamis yau ɗaya ita ce 1 ga wata na Rabi'u Thani. A yau Alhamis ɗin wata, tauraron wata ya shiga manzilar Shaula, Shaula manzila ta 19 a jerin gwanon manziloli, ita ce ta farko a yau. Wata ya hige ta misalin ƙarfe 10 na safe da minti 56 na safe yau ɗin nan. Yau 1 ga wata. To wata a yau yana cikin manzilar Shaula. A yanzu biyan da muke wajen yamma, wajen ƙarfe 5 haka. To wata yana cikin manzilar Shaula. Tun safe shiga ƙarfe 6, ƙarfe 10 da minti 54 da minti 56 na safe. Ba zai fita ba sai gobe Juma'a kenan, ƙarfe 1 daidai na rana. Kaga ya samu kusan awa 20 da 'yan kai kenan. To haka a yau kuma, kamar inda muke bayani, kowa riga ya gane, daga inda muka ce wata ya shiga cikin manzilar Shaula ƙarfe 10 da minti 56, gobe kuma muka ce wata ya shiga cikin manzilar Nu'aim ƙarfe 1 na rana. To kaga a yau in ya fara daga Shaula ba zai fita ba sai a gobe na rana kenan. Yana fita daga wannan ya shiga wannan, yana fita daga wannan ya shiga wannan, haka yake. Yana fita daga wannan manzila zai shiga cikin wannan manzila, yana fita daga cikin wannan manzila, yana fita da a jere suke, yana fita daga wannan zai shiga wannan, kamar gidaje ne. Kana fita daga wannan ɗakin ka shiga wannan ɗakin. To daga lokacin da wata ya fara ƙarfe 10 yau na safe da minti 56 zuwa gobe ƙarfe na rana, ƙarfe 1 na rana, to a wannan lokacin ya fice daga cikin manzilar Shaula. A wannan lokacin zai ga cikin Nu'aim, ita ma zuwa Asabar, zuwa kaza, zuwa kaza. To haka lissafi yake. Da haka a yau Alhamis 1 ga wata, wata yana cikin manzilar Shaula ƙarfe 10 na safe da minti 56. A gobe Juma'a ita ce 2 ga wata, wata yana cikin manzilar Nu'aim ƙarfe 1 na rana zai shiga cikin manzilar Nu'aim, manzila ta 20 kenan. Ranar Asabar ita ce 3 ga watan a Jumada Awal, wata zai shiga cikin manzilar Bulda misalin ƙarfe 3 na rana.
Ita ce manzila ta 21 a jerin gwanon manziloli. Ranar Lahadi ita ce 4 ga watan, a wata zai ga cikin manzilar Zadu Zabiha misalin ƙarfe 4 da minti 52 na rana, ita ce manzila ta 22 kenan. Ranar Litinin ita ce 5 ga watan a Rabiul wane ne, Jumada, wato Jumada Awal, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Bula'a ƙarfe 6 da minti 28 na yamma, ita ce manzila ta 23 kenan. Wato ranar Talata ita ce 6 ga wata, wata zai cikin manzilar Sa'adu Sa'ud ƙarfe 7 da rabi da minti 8 na dare. Ranar Laraba shine 7 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Sa'adu Uku Biya ƙarfe 8 da minti 15 na dare. Ranar Alhamis, rana irin ita kenan, wata zai ga cikin, ita ce 8 ga watan Jumada Awal, wata zai ga cikin manzilar Far'u Muqaddam ƙarfe 8 da minti 11 na dare. Sannan ranar Juma'a 9 ga wata kenan, wata zai ga cikin manzilar Far'u Mu'akkar ƙarfe 7 da minti 24 na dare. Sannan ranar Asabar shine 10 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Baɗin Hud ƙarfe 5 na yamma da minti 52 na yamma. Ranar Lahadi ita ce ranar 11 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Nuduha ƙarfe 3 da rabi da minti 8 na yamma. Manzilar Nuduha ita ce ta farko kenan. Ranar Litinin 12 ga watan Jumada Awwal, wata zai ga cikin manzilar Bulda, wato Buɗayin, manzila ta biyu kenan, ƙarfe 12 da minti 47 na rana. Ranar Talata 13 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Surayya ƙarfe 9 da minti 27 na safe. Ranar Laraba 14 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Ɗabaran ƙarfe 5 da minti 46 na asubahi kenan. Ma'ana misali in aka ce yau Laraba, to wata zai ga tun asuba kenan ƙarfe 5 wajen sallah asuba kenan da minti 46, kusan wayewar gari kenan. Sannan ranar Alhamis, rana irin ita waccan ta sama, shine 15 ga wata, wato rana irin ita sati biyu kenan mai zuwa, shine 15 ga wata. Wata zai ga cikin manzila Haƙa tun ƙarfe 1 da minti 53 na da minti 54 na dare. Misali kamar a ce yau ne Alhamis, to watan tun daren da ya wuce ɗin nan, tun daren da ya wuce, tun Laraba da dare kenan, tun daren da ya wuce zai higa tun ƙarfe 1 na dare, shine zai wayi gari yau, ma'ana manzila Haƙa kenan, zai wayi gari yau har ya kai dare ƙarfe 12 da minti 3 na dare, to ya gama, kaga ya gama kenan. To shine za a ce ita kuma taran Juma'a Hana'a 16 ga watan Rabbi, wato Jumada Awwal, shine Hana'a, zai watan zai shiga ƙarfe 12 da minti 3 na dare. Ranar Asabar ita ce 17 ga wata, wata zai kace manzalar Zira'a ƙarfe 6 da minti 24 na yamma. Ranar Lahadi 18 ga wata, wata zai ga manzalar Nasara ƙarfe 3 da minti 5 na yamma. Ranar Litinin shine 19 ga wata, ɗarfa ce wata zai shiga cikinta ƙarfe 12 da minti 18 na rana. Ranar Talata shine 20 ga wata, wata zai ga cikin manzalar Jabha misalin ƙarfe 10 na safe da minti 6. Jabha ita ce manzala ta 10 a jerin manziloli. Ranar Laraba 21 ga wata Jumada Awwal, wata zai ga cikin manzalar Harsan ƙarfe 8 da minti 40 na safe. Ranar Alhamis shine 22 ga wata, nan da sati 3 kenan, wata zai ga cikin manzilar Sarfa misalin ƙarfe 7 da minti 55 na safe. Ranar Juma'a 23 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Iwa misalin ƙarfe 7 da minti 55 shi ma na safe. Ranar Asabar shine 24 ga wata, wata zai ga manzilar Simaku ƙarfe 8 da rabi da minti 3 na safe. Ranar Lahadi 25 ga watan Jumada Awwal, wata zai ga cikin manzilar Gufuru ƙarfe 9 da minti 43 na safe. Ranar Litinin Wata zai ga cikin shine Zabnan, 26 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Zabanan 11 da minti 16 na safe. Ranar Talata 27 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Ikilil ƙarfe 1 da minti 5 na rana. Ranar Laraba 28 ga wata, wata zai ga cikin manzilar Kalba ƙarfe 3 da minti 3 na rana. Ranar Alhamis, sanan da sati 4 kenan, wata zai ga cikin manzilar Shaula a ƙarfe 7 da minti 4 na rana. Ita ce manzila ta 19. Dama wata Allah ya faɗa wa wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adakal urjunul qadim. Allah ya ce wata mun kaddara masa manziloli, wayannan masaukan da kaje mun faɗa guda 28. Wato wata yana kewaye su ne a cikin wata ɗaya, yana kewaye hatta adakal urju, har sai ya je ya dawo. Kaga ya tashi lokacin da aka haifi wata, wannan watan ba a wannan manzila aka haife shi ba. Kaga an samu muƙarana tun ran Talata, aƙalla wajen ƙarfe 8, wajen ƙarfe 1 da minti 25 na rana ran Talata, a cikin manzilar a Ikilil aka haife shi ran Talata kenan. Har ya wayi gari Laraba jiya a cikin manzilar Ikilil wajen ƙarfe 1 nan ma da 'yan mintuna. To kaga jiya 30 ga wata, yau sai har Ikilil Kalba ta shiga ta fara aiki har zuwa yau ƙarfe 10 nan da muka faɗa na safe. To dama zai je ya zagayo, in ya je ya zagayo sai ya wuce manzilar haka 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 har ya je, haka zai ta yi haka. Allah ya masa wannan ɗawafin. Allah ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta adaka uzur qadim. Wata zai fara tun yana ɗan ƙarami, ɗan mitsitsin nan da ka gan shi, har ya fara tafiya yana cin yana ɗosanar rana har ya kwana 14. In ya kwana 14 shine za a ga ya cika, ya cika haskensa, ya zama full moon, yana tafiya yana tafiya. A lokacin da aka haife shi suna tare da rana, suna tare da rana. Ana samun duk awa ɗaya yana nisantar rana na tsawon minti 2, yana nisantar rana yana ƙara haske, yana ƙara rabuwa da rana haka yana ƙara haske, yana ƙara rabuwa da rana yana ƙara haske, har sai ya rabu da rana yana nisa yana nisa, shine yake ƙara haske. Amma da wata zai kusanci rana, hasken disashewa zai, saboda hasken dama hasken rana ne. Hasken farin wata ba haskensa ba ne, hasken rana daga cikin rana yake fitowa. Idan ya shaƙi wannan hasken yana ƙara girma. Lokacin da ya kwana 14 shine za a ga ya cika ya full moon. Wata zai fito ta yamma, rana za ta fito ta wato wata zai fito ta ɓangaren a gabas, ma'ana ya cika ya full moon, ya cika. Lokacin wannan zai faɗa nan, wannan zai faɗa nan, wata rana za ta faɗi ta yamma, wata zai fito kuma ta gabas. Ma'ana shine ake cewa muƙabala. Lokacin za ka ga in a cikin tafiyar burjai wata yana gidan misali ɗaya, rana kuma tana gidan bakwai, an samu muƙabala. Shi ake cewa fito na fito. To wannan ranar ba ta da kyau. Wata zai cika, zai haskensa, shi ma zai fito, zai yi sarauta. A wannan lokacin ya cika ya tumbatsa. To amma kuma a ƙa'ida ai sarki ba a sarki biyu a gari ɗaya. Sai Allah ya sa cikin ƙudurar Allah rana sai ta bi wata ta ringa zuƙe haskenta, tana kashi, tana fusga hasken nan. Shi kuma kullum hi ne za ga yana zabtarewa, yana ƙara raguwa.
Tafiyar jirgin sama ba zai taɓa yiwuwa mota ta riski jirgin sama ba. Sai ya ce la shamsu yanbaghi la ai Allah ya ce.